Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Game da cire Ali Ndume daga cikin sanatocin ƙasar nan daga kan mukaminsa a bisa aikin da ya na tsawatarwa da nasiha, har ila yau muna sake jan kunnen 'yan siyasa kan faɗa musu gaskiya kan cewa lallai lamari ne mai haɗari ake fuskanta matuƙar akwai matsala wajen faɗin 'yancin ra'ayi da faɗin albarkacin bakinsa da bayyanar da ra'ayinsa. Idan abin da ya faɗa bai daidai ba, to kamata a yi masa nasiha, a nuna masa kurakuransa. Idan kuma abu ne wanda ya daidai, to lallai bai cancanci wannan wulakanci ba, kuma yana da haɗari lamari ya kasance haka a ƙasa. 'Yan siyasa su sani amana ce da Allah ya ajiye musu, kuma za a tambaye su wannan amana. Mutuwa tana kan kowa, za a koma zuwa ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Don haka cire shi idan ba bisa ƙa'ida ba ne, to su gaggauta mayar da shi matsayinsa. Idan bisa ƙa'ida ne, su bayyana wa al'umma ga inda ya saɓa doka, ga inda ya kamata. Sannan irin wannan lamari mai haɗari ga wanda mutane ne suka zaɓe su domin su kiyaye musu amana, idan ya kasance zai faɗi gaskiya ya fuskanci haka, to wayanda suka yi masa haka sun ci amanar al'umma. Idan kuma ba gaskiya ya faɗa ba, to sai su bincika su yi al'umma bayani. Amma akwai haramci in ba sirri na yaƙi ba da ake jin tsoron kada al'umma ta ji ya yaɗu, maƙiya su ji sirrin, su yi maganin sirrin, a kasa cin nasara kansu. Baya halatta a bisa ƙa'ida ta Manzon Allah da alayensa a rufe wa al'ummar ƙasa wani abu da yake faruwa. Al'ummar ƙasa tana buƙatar bayani daga majalisa da kuma majalisar dattijai, Senate, kan wannan lamari domin ta fahimta sosai. Idan ba ta yi haka ba, yana cikin cin amanar al'umma da wannan mutane ko waɗannan wakilai suka yi. Kuma Ubangiji zai riƙe su da wannan haƙƙoƙi a lahira. Saboda haka muna yi musu nasiha su yi wa fito da sauri su yi wa al'umma bayani kan ainihin abin da yake gudana, da bayani dalla-dalla kan menene dalili. Wannan shine nauyin da ya hau kansu, kuma wannan shine nauyin da za su sauke wanda al'umma take bin sa bashinsa. Idan ya kasance ya faɗi gaskiya ne aka cire shi, to wannan yana cewa muna cikin haɗari babba. Saboda matuƙar ba za mu gaya wa kanmu gaskiya ba, to za mu faɗa cikin haɗari babba. Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna zai zamanto an watsar da shi. Wannan kuma yana nufin rushe al'umma gaba ɗaya. Kada mu manta siyasar da Allah ya aiko Manzon Allah da ita da halayensa da ya bari dukkaninta ba ta yarda da ɓoye-ɓoye da nuku-nuku ga al'umma ba, matuƙar ba irin abin da muka yi nuni zuwa gare shi ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga gaskiya, mu fito mu gaya al'umma ainihin abin da ya faru domin su samu nutsuwar cewa ya cancanci hakan ko bai cancanci hakan ba, kuma su ba al'umma makoma su koma musu domin samar da mafita kan wannan lamari wanda yake mai girma a cikin wannan ƙasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.